Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, ranar 2 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 5 na yamma, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Sharaɗa Supermarket a wata plaza akan cewa waɗansu matasa guda biyu sun zo sun yi siyayya, siyan buhun shinkafa guda ɗaya, inda suka yi musu wato alert na boge. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa, SP Abdulrahim Adamu, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kamo su. Wanda aka je wannan wuri suna yunkurin guduwa aka kamo su, wanda kuma suka tabbatar da cewa ƙwarai kuwa wannan alert da suka yi mara kyau ne, fake ne. Da muka ƙara faɗa da bincike, sai muka same su da ID card, wato kowa a cikinsu guda biyu, wanda suka tabbatar mana da cewa wannan ID card ɗin shi ma na bogi ne. Sun je Vision FM Radio, a can suka saci ID card ɗin mutane suka je suka kwaikwaye shi. To ga su dai a ɗaya bayan ɗaya, za ku ji daga bakin su me da me suka yi. Ɗago kai. Me sunanka?
Sunana Mujahid Muhammad.
Na'am?
Mujahid Muhammad.
Shekarunka nawa?
30.
A ina kake da zama?
Ahmadu Bello.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Laifin me kai aka kawo ka? Daga kanka mana.
Laifin fake alert ne.
Kallo nan, laifin me?
Fake alert.
Fake alert. Ba mu labari me kuka yi.
Mun je plaza ne za mu yi sayayya, shine muka mishi fake alert. To kuma alert ɗin Allah dai bai bayar ya sa ga abin da ya faru, aka kira 'yan sanda suka tafi da mu.
Dago kanka mana, wa ya sani ko kayo mutane da yawa kila su gane ka. Wannan ID card ɗin da muke gani a tattare da kai. Eh, ya aka yi wannan ID card ɗin ya zo wurinka?
Mun je Vision Radio ne, da muka je Vision Radio mun je akan marketing, muka ga ID card ɗin muka ɗauka.
A ban gane kuka ɗauka ba.
Muka sata.
Kuka sata. Kai da wa?
Ni da abokina.
To kai, a kana da me mataki na iliminka?
Ina da BSc on Computer Science.
Na addini fa?
Ina da izifi 31.
To kai yanzu wani abin da kai daidai ne?
Ba daidai ba ne.
Me sana'anka?
Sana'a na wannan ne, student ne ni a nan makaranta na IC on Computers.
A ina?
A nan Kampala University.
Ka gama?
Na gama.
To yanzu me kake yi?
Yanzu dai muna nan muna buga-buga ne.
Irin wannan bige-bige?
A ba irinsu ba.
To sau nawa ka yi irin wannan damfarar a baya? Saboda gani yadda kai abin nan kaga akwai alamun ƙwarewa a harkar.
Wallahi su ɗaya ne.
To a yi magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Abba Yahaya.
Shekarunka nawa?
Suna shekara ta 30.
A ina kake da zama?
A Zuru.
Kallo ni nan.
Zuru.
Kai alamun bakin ka kana sha-sha. Da me kake sha?
Ina shan sigari nake sha.
Sai me kuma?
Sai codeine.
Eh?
Sai codeine.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kuka yi?
Eh, mun je mun yi fake transfer, mun sai za mu sai shinkafa, sai suka gane ba fake transfer ne, sai aka kira 'yan sanda sai suka tafi da mu.
Magana ID card fa?
Magana ID card, mun je inquiry, sai muka ga ID card, sai muka ɗauka. Muka sata.
Shi ma?
Na'am.
Akwai wata nadama na wannan abubuwan da kuke yi?
Akwai nadama sosai.
Na?
Akwai nadama sosai.
Akwai nadama.
Insha Allah.
Kun ya kai kamar sau nawa a baya?
Ni ban taɓa yi ba.
Na'am?
Ban taɓa yi ba.
To Allah kiyaye. Kamar yadda kuka gani, yanzu dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, kuma ya ce a bibi komai da ya kamata, komai da ya kamata da suke da shi a bincika domin a tabbatar da irin abubuwan da suke. Muna godiya ga waɗanda suka yi ƙoƙari suna da lambobinmu suka sanar da mu a cikin lokaci. Duk inda aka ga motsi na irin waɗannan, musamman a wannan lokaci da ake ciki, za ku ga cewa yawancin siyayya da ake da komai da komai an fi yin ma transfer yanzu. Ana yi da dama, saboda haka mutane ana kula. Duk da akwai zargi a yi ƙoƙari a kira mu a lambobin waya kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575. Mun gode, mun gode, mun gode.